Rumfar Bayi, littafi na 9. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Rumfar Bayi, littafi na 9. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na 7 da na 8 har na shigo cikin littafi na 9. Na san ba ku manta da inda muka kwana a littafi na 8 ɗin ba. To ko ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗora daga na inda muka tsaya a na 8. Sai dai kawai in ce alhamdulillah, mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Mai martaba ne ya sa aka yi musu tarba mai matuƙar kyau, suka ci suka sha kafin a sake zama da su aka sake gaisawa. Waziri bai yi ƙasa a gwiwa ba ya sanarwa mai martaba saƙon Sarki Abu Turab akan sun ga iri a cikin gidansa suna kuma buƙatar somai. Mai martaba ya yi murna sosai domin ko ya yi wa Amina sha'awar Abu Turab ba kaɗan ba, inda ya murmushi su sunan manya ne. To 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 madalla, ai babu wata matsala tunda akwai dangantaka mai ƙarfi da zumunci a tsakaninmu. Waziri da Wambai suka yi farin ciki sosai, cike da murna suka koma ga ƙasar Kano. Bayan sun sanarwa Sarki Abu Turab amincewar mai martaba, ba ƙaramin daɗi ya ji ba, nan take kuma ya je sanarwa mahaifiyarsa Hajjo. Ita ma ta ji daɗi sosai domin ko tana matuƙar son ɗanta ya ƙaro aure saboda irin rikicin da suke samu wajen matarsa ta fari, wato Hindu. Bayan wata ɗaya da shuɗewa sai ga Sarki Abu Turab ya sake kawo musu wata ziyara, amma a wannan karo zancen da ya kawo musu na aure ne. Mai martaba ya tare shi da murna da farin ciki, ya sa aka gama komai, ya saka yaya babba, wato kishiyar Ammi, ta shirya Amina domin su gana da Abu Turab. A can falon baƙi inda ya sauka aka shirya musu komai inda za su keɓe domin fahimtar junansu. Lokacin da Amina ta shigo falo, Abu Turab ya ƙyalla ido ya ganta, sai ya miƙe da sauri yana kiran Waziri da yake waje. Ya nuna Amina ya ce, "Ba wannan bace nake so fa." Waziri mamaki ya kama shi. Cikin fada suka koma, cikin fada suka koma. Nan fa Abu Turab yake sanarwa mai martaba cewar shi wai ba Amina yake nufi ba, wata ce daban. Mai martaba ya yi mamaki domin kuwa a lokacin 'yan matan gidan duka ba su fi guda guda uku ba. Hajiya kishiyar Ammi ita ce kuma ta zo. Ya sake sanar musu akan a shirya Bilkisu ta zo fada, yana neman ta. Bilkisu na zuwa, Abu Turab ya sake cewa ba ita ba ce. A lokacin ne hankalin mai martaba ya mugun tashi domin kuwa ya san ba kowa ba ce Abu Turab ya gani yake magana a kai face Zahara'u. Jiki a sanye ya sa aka zo aka sanar, aka je aka shirya Zahara'u ta je fada. Na yi matuƙar mamaki sosai, sannan kuma hankalina ya tashi. A haka na matsa mata ta shirya ta tafi. Tana shiga Abu Turab ya ce, "Yauwa, ita ce nake magana a kanta, ita nake buƙata, ita yake so." Mai martaba ya rasa ya zai yi da maganar nan, gashi kuma ya riga ya musu alkawari akan cewar ya ba su. Damuwa ya shige sosai domin ba a san sarki da magana biyu ba. Wannan dalili ya sa hankalin shi ya mugun tashi. Bayan su Abu Turab sun koma ƙasar su akan za su dawo a saka ranar biki, mai martaba ya nemi ya sami Ammi akan su yi shawara. Rasa abin da za ta faɗa ne yasa kawai ita ma ta yi haƙuri, kuma tana buƙatar farin cikin ‘yarta, amma kuma rashin amincewar Sarki Abu Turab to zai zubar da kima da darajar masarautarsu da kuma mutunci. Cikin rasa wata mafita suka yanke shawaran aurawa Abu Turab Zahara'u. Lokacin da ta sami Zahara'u da magana, ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Kai tsaye ta faɗa mata ita dai ba ta son shi. Cikin lalama da daɗin baki irin nasu ta manya ta samu Zahara'u ta amince kan za ta yi musu biyayya, amma ita har abada ba ta jin za ta so Abu Turab a zuciyarta. Ba da ɓata lokaci ba aka saka ranar biki. Gaba ɗaya jama'an gida sun hau jin haushi da kishin mu, har faɗi suke wai asiri muka yi wa Abu Turab na je na masa domin ɗiyata ta auri sarkin Kano kawai. Duk habaicinsu bai dame ni ba domin ni kuwa ba yadda za a yi, na riga na yarda da cewar Zahra'u dai tana ciki saboda damuwar da take ciki ne wadda ta sa a ranta. Duk ta bi ta rame, ni ma na bi na rame saboda tunani. Hankalina ya kasa kwanciya da auren dolin da muke shirin yi wa ɗiyarmu. Ranar wata Asabar aka ɗaura auren Zahra'u da Abu Turab. A ranar kuwa sai da wani mugun zazzaɓi ya kama ta.
Jikinta babu wani sauƙi, a haka muka lallaɓa muka kai ta ɗakinta, domin kuwa ba yadda za a yi a can babbar masarauta ta Kanon Dabo. Amine ta ja numfashi tare da share ƙwallar da ke fitowa daga cikin idanunta. Tun da Zahra'u ta shige gidan nan take ta samun matsaloli sosai a wajen uwar gidan Abu Turab, wato Hindu. Abin da ya babu sauƙi, sai dai sauƙin abin shine mahaifiyarsa da shi kansa suna matuƙar kula da ita, suna son ta. Haƙuri kaɗai take da zama a gidan, domin ko a kowace rana sai Hindu ta tsangwame ta wajen magana da yaɗa habaici da sauran maganganu da 'yan uwanta. Haka ta ci gaba da haƙuri da rayuwa. Shekaran ta ɗaya da cif a gidan Allah ya bata ciki. Ku zo ku ga kishi ƙarara a wajen Hindu da tawagarta. Lokacin ba ƙaramin ƙuluwa take yi ba. Ta samu kulawa daga wajen Abu Turab da kyaututtuka sosai da yake bata, yana nuna mata soyayya. Hindu ta kasa haƙuri da irin baƙin ciki da kishi da ƙyashi da take yi na Zahra'u, don haka ne suka haɗa baki da wani bawa mai kula da shashin Abu Turab suka ƙulla wa Zahra'u sharri akan tana gayyatar wannan bawa zuwa ɗakinta suna aikata zina. Sarki Abu Turab ba ƙaramin girgiza ya yi ba da jin wannan zance, duk da haka bai amince ba. Yasa aka kira masa duka bayan da suke aiki a shashin Zahra'u domin su ba da shaida kan zargin da ake mata. Ga wani babban abin mamaki, ga baki ɗaya bayan nan sai suka ce tabbas an yi haka, suna ganin shi yana shiga shashinta. Suna ganin wannan bawan na shiga da fice a ɗakin Zahra'u kullum da daddare. Zahra'u ta fashe da kuka mai matuƙar ƙuna da tsimarai, tana roƙon Abu Turab akan ya yarda da ita, amma ina, ya yi fir ya ƙi amincewa, ya ce ta kwashe nata ina ta bar masa gidansa. Cikin tsananin damuwa Zahra'u ta da masarautar Zazzau da ƙaramin cikinta na wata 6. A lokacin da su same mu da zancen nan, ba ƙaramin fusata muka yi da ita ba, domin kuwa mun san Zara'u ta sha faɗa mana irin son da take wa Abu Turab, wai irin rashin son da take masa, irin tsanan da ta yi masa da ƙiyayya. Ɗaki na kai ta, na shiga tuntuɓar ta akan ta faɗa mini gaskiya, da gaske ne ta aikata abin da ake zarginta. Tana kuka ta faɗa mini sharri kaɗai aka mata, wannan cikin da ke jikinta na Abu Turab ne. Mai martaba ba ƙaramin fusata ya yi ba da jin wannan labari, ya shigo ya fara yawo a ƙasar Zazzau akan sarki ya bar ɗiyarsa tayo yaji kuma ya kasa ɗaukar wani hukunci a kanta. Watan Zara'u 2 mai martaba ya haɗa ta da wasu yayunta su koma can ƙasar Kano domin yin bikonta. Da ƙyar Abu yayunta da ƙyar suka shirya suka je suka same shi. Da ƙyar Abu Turab ya amince da su akan su barta ta wuce, su barta ta zauna, komai ya wuce. Rayuwa ne ta yi ma Zahra'u zafi, domin ko Abu Turab banzatar da ita da ya a cikin masarautar, babu mai kula da ita, ko da bayan da ke tare da ita ma gulmar ta kaɗai suke yi. Cikinta na wata 9 da wani dare Hindu ta saka aka yi kidnapping ɗin Zahra'u domin a cire cikin da ke jikinta a kashe, ko kuma a kashe su ga baki ɗaya da cikin ɗin. Ba za ta taɓa bari ta haihu a cikin masarauta ba, domin dama ta yi ne ta yi ta yi ta zubar da cikin jikinta, Allah bai ba ta iko ba. Lokacin da aka fitar da Zahra'u, wani bafade ne ya gansu, don haka ya bi bayan ƙattun da suka tafi da ita zuwa wani daji da suka ajiye ta a wani kangon ɗaki. Bayan sun ajiye ta ne sai ji suna magana akan abin da Hindu ta saka su yi. Hankalinsa ya tashi sosai da sosai, jiki na rawa ya taimaka wa Zahra'u suka gudu. Suna cikin gudu suka ji muryan ƙattun mazan nan a bayansu. Bafade ya kalli Zahra'u, ga baki ɗayansu sun gama jikkata. Mace, ranke daɗe, ki wuce abinki, ki gudu ki ceci rayuwarki da ɗan da ke cikinki. Zahra'u na kuka sosai take girgiza masa kai, ba za ta iya tafiya ta bar shi a wajen waɗannan mugayen mutane ba. Bafade ya rintsa idonsa, sannan da ƙyar ya samu Zahra'u ta tafi ta bar sa a wajen, ta ci gaba da gudu domin ceton rayuwarta da na ɗan da ke cikinta. Ba ƙaramin wahala da jikkata ta yi ba, gudu kaɗai take ba tare da ta san inda za ta je ba. Har Allah ya kai ta ƙasar Daura inda ta haife ki a rumfar bayi. Daga nan da ta haife ki kuma ta amsa kiran mahaliccinta, ta ce gagarin ku nan. Allah sarki, wannan takaitacce kenan har yanzu daga cikin littafin Rumfar Bayi, littafi na 9. Ammi ce da kanta ta saka take jin wani irin yanayi, kuka take ba kaɗan ba saboda yanayin rayuwar da suka tsinci kansu. Bayan gama ba da labari, daga nan Ammi ta ɗauke ta ta fara shiga da ita ɓangare-ɓangare na masarautar domin gaisawa da matan mai martaba da kuma 'ya'yansa. Daga ƙarshe Ammi ta kai ta wani tsohon shashi na mahaifiyarta Zahra'u. Hawaye ne ya cika idanunta Ba ƙaramin tausayawa rayuwar da suka yi ita da mahaifiyarta ta yi ba. Kallon da take yi ne cike da tausayawa na irin rayuwar da mahaifiyarta ta yi a baya. Amma ta dafa kafaɗinta ta ce, "Ki ci gaba da mata addu'a kawai." Juwairiya ta gyaɗa kai, sannan ta yi wa Amme tambayar da yake matuƙan cin ta a rai tun jiya da ta saukar da ita. Ta saukar da tambaya ta ce, "Amme, yanzu shi Sarki Abu Turab ɗin har yanzu bai gano sharrin da aka yi wa ummata ba? Har yanzu suna tare da matarsa Hindu, bai rabu da ita ba?" Amma ta kamo hannunta suka zauna gefen gadon da yake wurin ɗin nan, ta kalli Juwairiya ta ce, "Kin san in dai har mutum ba shi da haƙƙin wani, to sai Allah ya san yadda ya fito da gaskiya, komai daren daɗewa za ta bayyana. Wannan bafadin ne da ya taimaka wa Zahra'u ta tsira daga hannun waɗannan mutane, shi ya bayyanar da komai, duk da ba wai ya samu shi ma ya abin nan ba ne, ya yi mugun wahala da azabtuwa a wajen waɗannan mutane. Sai da Zahra'u ta yi sati guda da ɓacewa sannan Allah ya kuɓutar da wannan bawa nashi daga hannun waɗannan azzalumai. Kai tsaye 'yan farautan nan ne suka taimake shi suka yi fadar Sarki Abu Turab da shi, inda ya fayyace wa sarki abin da ke faruwa da Zahra'u, sannan ya sanar masa da cewar Hindu ce duk ta shirya wannan abin. Abu Turab a take ya rikice ya susuce, inda ya sa aka je aka kawo masa Hindu da duk mutanen da suke da sa hannu a cikin abubuwan da aka yi wa Zahra'u. Hindu na jin asirinta ya tonu, ba ƙaramin rikicewa ta yi ba saboda tashin hankali da kuma mugun hali irin nata, sai sakawa ta yi kawai yayanta ne wai ya taimaka mata. Yayanta ne ya taimaka mata ta gudu daga masarautar Kano baki ɗaya da aka tare ta. To cikin ikon Allah ko kwana 2 da guduwanta daga masarauta, sai gashi an kawo gawanta cikin masarautar Kano saboda ta mutu. Wai 'yan fashin nan ne suka tare su a hanya za ta shige Nijar, suka kwashe musu duk kuɗin da ke gare su suka kashe su. Abu Turab bai amshi gawar Hindu ba, ya ce a je can a kai wa 'yan uwanta, babu ruwan shi da ita, tun da dama daga ranar da abin ya bayyana ya sake ta saki uku. Abu Turab ya sa mutane da yawa aka fara neman Zahra'u, haka zalika neman ta ake, babu ita babu labari a kanta. Mahaifiyarsa sai ta matsa masa akan sai ya sake wani aure. To a lokacin kuma mijin Amina ya rasu, mai martaba ya bashi ita. Abu Turab bai masa musu ba, aka ɗaura aure bayan shekara ɗaya kenan da ɓatan Zahra'u. A halin yanzu ko sun haifa masa, sun hayayyafa, sannan kuma ya ƙara aure bayan ita, ya auri ɗiyar sarkin Azare wato Jamila. Zuwairiya ta ja dogon numfashi, lallai ta tausaya wa iyayenta. Amma ta ce, "Kar fa ki damu, idan kika ƙara kwana 2 za mu je ki gan shi." Zuwairiya ta gyaɗa kai, miƙewa suka yi take suka bar wannan shashi suka koma ɓangaren Ammi. To alhamdulillah. A can masarautar Daura kuwa baƙin ciki da takaici ne suka taru suka yi wa Surayya yawa. An ce wai a halin yanzu ko kallo bata ishi Jalal ba, sai dai ta riƙa samun labarai daga wajen Umaima, wai a kullum sai ya gayyaci Khadija zuwa shashinsa, sannan ya je ya ɗauke ta su rinƙa fita yawon shan iska da yamma. Surayya ta dunƙule hannu inda ta naushi gadon da take kai, dole ne ta san abin yi, dole ne kawai ta tashi ta nemo wa kanta mafita. Jalal yana nan akan gadonsa yana tunani a wani hali Zuwairiya take ciki yanzu, ba ƙaramin kewar ta ba, ko dai ya shirya kawai je Zazzau ne. Sallaman da aka yi ne ya katse masa tunaninsa. Khadija ta shigo zuwa ɗakin, ya kura mata ido yana nazari. Khadija ta sakar masa murmushi, "Ya Jalal, ka tashi mu je to. Ina can ina ta jiran ka tun ɗazu, ashe ko niyyar zuwa ma kai baka yi ba." Jalal ya limshe idon sai ya buɗe a hankali, yau ga baki ɗaya baya jin fitar, gashi kuma ya riga ya saba mata, gashi hakan ɗin ya riga mata alkawari. Ya ja tsaki. Khadija ta ƙarisa wajensa ta shiga jan hannunsa. Jalal miƙewa yayi wai domin miƙewa, ko motsi bai ma yi ba, tana ta fama da jansa a dole wai sai ya miƙe. Bayan da ya iya dole ya miƙe yana faɗin, "Kin cika rigima Khadija." Gwalo ta yi masa tare da cewar, "Nazi, mu je dai yaya." Jalal ya ɗaura alkyabbarsa suka fito, suna tafiya a masarauta, bayi na ta faman gaida su suna yaba wa dacewar Jalal da Khadija. Samira da Turaki ne suka hango su, fitowar su kenan daga shashin Fulani Diya. Ƙarisowa suka yi wajen su, Khadija da Samira suka gaisa, haka zalika da Jalal da Turaki. Jalal sai ya samu kansa da tambayar Samira ko ta samu wasiƙa daga can masarautar su. Samira ta girgiza masa kai ta ce, "A'a, yana dai saka rai a satin nan." Jalal ya jinjina kai kawai kafin ya yi gaba, Khadija ta yi saurin bin sa. A gefen rayuwar Juwairiya kuwa, rayuwa ta mata daɗi, ba ƙaramin canzawa ta yi ba a cikin kwanakin da ta yi a masarautar Zazzau.
Gashi har a halin yanzu tana neman kusan wata ɗaya kenan mai martaba bai ba da izinin tafiya da ita zuwa ganan Kanon Dabo ba. Yau dai da ƙyar ta samu Ammi ta haɗa ta da wata baiwa ya zuwa shashin Khalid. Suna shiga suka tarar da shi yana shirin fitowa kenan. Juwairiya ta gaida shi tana murmushi, "Kawu, irin wannan kyau haka, ina zuwa?" Khalid ya yi dariya ce, "Ɗiyata, zance zane ko za ki je ne sai ki je ki gaishe da matar kawu." Juwairiya ta yi dariya, Khalid ya kamo hannunta, "To mu je, za ki ji daɗin haɗuwa da ita." Wani ɓangare ta ga sun shige a duk a cikin masarautar ne, ba wai wani wuri ba. Kallon shi ta yi da mamaki ta ce, "Kawo, matar taka a masarautar nan take ita ma?" Khalid ya ce, "Ƙwarai kuwa, diyar ƙanin mai martaba ce fa." Juwairiya ta jinjina kai, "Ashe kuma a nan ana irin wannan auren haɗin ne?" Khalid ya ce, "Tsoro kike ji?" Juwairiya ta yi dariya, "Tsoron me?" Khalid ya ce, "A haɗa ki da wani mana." Ta ji gaban ta mugun faɗuwa, a haɗa ta da wani amalanta fa. Ta cije harshenta, zuciyarta Jalal take so, ba za ta taɓa rayuwa da wani namiji ba in dai ba shi ba, ba za ta maimaita rayuwar da mahaifiyarta ta ba. Budurwar Khalid mai suna Sumayya tana da matuƙar kirki sosai, shaƙuwa da ya shiga tsakaninsu da Juwairiya ba kaɗan ba. Washe gari kuwa da yammaci ranar Talata suka fito ita da Hassana da Usaina. Juwairiya ta kalle su ta ce, "Na tambaye ku mana." Hassana ta ce, "Muna jinki." Juwairiya ta ce, "Idan kamar mutum yana son ya aika ma wani wasiƙa wadda baya cikin ƙasar, ta yaya mutum zai yi hakan ɗin?" Usaina ta riƙe baki. "Ba dai diyar tamu har ta samo mana sirki ba." Juwairiya ta zaro ido tana nuna kanta, "Ni? A'a wallahi uwar ɗakina. Zainabu ƙawata ce kawai na mata alƙawarin aika ma wasiƙa, shine nake so na aika mata in cika mata alƙawarin da na ɗauka." Hassana ta ce, "To ni dai ban taɓa aika wasiƙa ba, amma mu je ɓangaren Hajiya, na tabbata Mas'ud zai sani." Juwairiya ta ce, "To mu je da Allah." Ai kuwa nan suka ɗunguma suka tafi. Suna shiga ɓangaren Hajiya suka ci karo da Yasira, ‘yan biyu suka gaishe da ita. Juwairiya ma ta yadda suka yi. Yasira ta ƙura wa Juwairiya ido tana kallon ta tace, "Ƙanwata Zahra'u tana kama da ƙanwarta Zahra'u wadda suka fi wai ƙawarta kai kuma ƙanwarta wadda suka fi shaƙuwa sosai a baya." Hawaye ne cika mata ido inda ta ɗauke kai tana zub da hawaye, magana ma ya gagare ta. Juwairiya ta ji jikinta ya sanyi. Hassana ta dafa ta, "Karfa ki damu, ba wai don sun tsane ki bane, a'a, kawai suna kina tuna musu da yaya Zahra'u ne." Juwairiya ta jinjinar da kai kafin su shige ciki. Hajiya, wato asalin uwar gidan mai martaba, ita ce ta manyanta sosai. A falo suka tarar da ita, bayi na mata hidima, duk suka gaishe ta da girmamawa. Ta amsa a sake tare da faɗin, "Sai yau kuma 'yan matan nan aka tuna da ni?" Husaina ta ce, "Hajiya, ba haka bane, kina nan a ranmu." Hassana ta ce, "Hajiya, wai ya Mas'ud fa, yana nan kuwa?" Hajiya ta ce, "Kun bani ajiyar sa ne da za ku zo ku tambaye ni, yaron da sai na yi sati ma ban sa shi a idona ba?" Hassana ta yi dariya ta ce, "Daɗin autan fa kenan." Hajiya ta ce, "Ku dai ku duba wancan ɓangare na maza, za ku iya samun shi." Juwairiya ta ce, "Mun gode Hajiya." Hajiya ta ce, "Ai duk kin fi iyayen naki hankali ma." Suna dariya suka miƙe suka fice. Saboda rashin sa'a suna fitowa shashin Hajiya wata baiwa ta tare su da saƙon Ammi akan su je tana neman su. Lokacin da suka shige ɓangaren Ammi, Khalid suka tarar a falo tare da Haruna suna cin abinci. Juwairiya ta gaida su, duk suka amsa a sake. Ammi ce ta fito daga ɗaki ta ce, "Yanzun nan kuka fita tun safe ba in kun fita tun safe wai ku ba ku san ku dawo ba ku ci abinci ba ko?" Juwairiya ta ce, "Ki yi haƙuri Ammi." Ammi ta kamo hannunta, "Ai ba ki da wani laifi, ke kam yaran can dai dama haka suke suka gada. Mu je ciki, na tanadar miki abincinki mai kyau mai daɗi." Yan biyu suka sake baki suna kallon Ammi. Farar ɗaya ta daina kula su sai dai Juwairiya. Khalid da Haruna ne suka hau musu dariya. Washe gari ko mai martaba ya ce da Juwairiya ta shirya za su je ƙasar Kano domin ta ga mahaifinta. Nan kuwa Ammi da kanta ta shirya Juwairiya ta tsaf, Khalid da Haruna ne za su musu rakiya zuwa can. Wannan takaitacce kenan a littafin Rumfar Bayi, littafi na 9. To a masarautar garin Kanon Dabo kuwa, da yamma suka shigo masarautar Kano. Sarki Abu Turab na can fada, waziri ya sanar da shi saƙon zuwansu. Ya yi mamaki matuƙa da dan a ganin sama mai martaba ya yi tsufan da zai riƙa damun kansa da zuwa Kano kawo musu ziyara ko lafiya. Shashin Gimbiya Amina suka yada zango. Amina tun da ta ga Juwairiya ta ji gabanta ya mugun faɗuwa, ta kalli Ammi cike da tsananin mamaki ta nuna Juwairiya. Ammi ta yi dariya ta ce, "Ƙwarai kuwa, ɗiyarki ce Amina, ɗiyarki ce." Amina kuka ne ya kuɓuce mata ba tare da ta shirya ba, ta rungume Juwairiya cike da ƙaunar ɗiyar ‘'yar uwarta. Juwairiya ta yi kasake tana jin wani irin Wani iri, wai ita ce yau matar sarki kamar Amina take runguma, kuma wai yayar mahaifiyarta ce. Khalid ne ya leƙo ɗakin ya ce, "Ku fito zuwa falo, ga Sarki Abu Turab ya iso." Juwairiya ta ji gabanta ya mugun faɗuwa, hannun Amina ta ji cikin nata, ta yi saurin kallonta. Amina ta sakar mata murmushi kafin ta ce, "Mu je ki ga babanki." Tana saka ƙafa cikin falon ta hango shi a zaune, ya sha kaya na alfarma sosai, ga rawaninsa mai kyau da tsada, kyakkyawa ne sosai, ga hutu da ya zauna masa. Wannan shine mahaifina? Abinda ta ji zuciyarta na tambaya kenan. Nan take ta ji zuciyarta ya yi rauni sosai. Amina ta ce, "Takawar ka lafiya, ga 'yar taka." Abu Turab ya ɗago da sauri, idanunsa suka sauka kan fuskar Juwairiya, miƙewa ya cike da razana da tsoro, yana jin zuciyarsa na bugawa. Nan take tuno masa da Zahra'unsa. Hawaye suka taru a idanunsa. Amina ta jawo Juwairiya zuwa gabansa. Abu Turab take rungume ta cike da so da ƙaunar ɗiyar tasa. Kuka sosai Juwairiya take yi, wai yau ita ce a jikin sarkin Kano kuma mahaifinta? Ita da take matsayin baiwa a masarautar Daura ta gama shan wahala a rayuwa, wai yau ita ce a jikin sarkin Kano kuma wai mahaifinta. Abu Turab ya ɗago da ita ya ƙare mata kallo tare da cewar, "Ya sunanki?" "Sunana Juwairiya." Ya kalli su Ammi ya nuna Juwairiya. Amina ta kama hannunsa, "Ɗiyarka ce, ita ce abin da Zahra'u ta haifa maka." Abu Turab ya zube ƙasa bisa gwiwansa. Amina ta je ta dafa kafaɗarsa, suka fayyace masa komai. Ba ƙaramin tausaya wa Juwairiya ya ba, irin wahalar da ta sha a rayuwa, wai yau jininsa, ‘'yarsa ta cikinsa ita ce ta yi aikin bauta. Lallai kam dole zai yi ƙoƙari ya bata duk farin cikin da ke cikin duniyar nan domin ta manta da wahalar da ta sha. A sanye ce, "Ki yafe ni, ki yafe ni ‘'yata, ki yafe ni Juwairiya. Ki yafe ma wannan uban naki mai taurin kai." Juwairiya tana girgiza masa kai tana zub da hawaye. Abu Turab da Amina suka shigo roƙon Ammi domin mai martaba da mai martaba akan a bar musu Juwairiya ta zauna a wajensu. Ammi ta ce ba zai yiwu ta bar musu Juwairiya ba. Sai da aka kai ruwa rana da ƙyar suka samu Ammi ta amince ta bar musu ita ta kwana musu biyu. To, sabuwar rayuwar Juwairiya, ko kuma in ce sarauniya Juwairiya ne, to ban dai sani ba, yana gare ku. Kun ga rayuwar da ta tsinci kanta. Baiwa Juwairiya ta dawo sarauniya Juwairiya, ‘'yar sarkin Kano, jikar sarkin Zazzau. Kai, gashi za ta zama matar sarkin Daura. To abin dai sai a hankali. To mu je zuwa. A gefe guda kuwa, Sarki Abu Turab da kanshi ya tara dukkanin bayan da ke masarautarsa, ga Gimbiya Amina, har ma da Gimbiya Amina ya sa ta zaɓa wa Juwairiya sababbin bayan da za su mata hidima daga wannan rana ta yau. Cike da ƙwarewa Amina ta zaɓa mata bayi masu kyau. Sarki Abu Turab ya jinjina kai ya yaba wa zaɓin matar tasa, domin kuwa duk 'yan mata ta zaɓo kusan sa'annin Juwairiya ne, ya san ɗiyar tasa za ta ji daɗin zaman su. Ya kalli wani dogare ya ce da shi, "Ka ɗauki bayi ka je sabon shashin da yake kusa da na Amina, a gyara shi yanzun nan, a zuba komai na rayuwa a ciki, ‘'yata za ta zauna." Amina ta ƙariso wajen mijinta tare da kallon shi mai yana cikin tsananin farin ciki ba kaɗan ba, kana ganin shi a wannan yanayi. Abu Turab da kanshi ya kamo hannunta suka shige zuwa ɓangaren shashinsa, ya kalle ta ya ce, "Na gode sosai da taya ni farin ciki da kika yi, ina so ki taya ni riƙon amanan Juwairiya." Amina ta girgiza kai ta ce, "Kar ka manta fa, diyar Zahra'u ce, a matsayin ɗiya take a gare ni, ka manta Zahra'u ƙanwa take a gare ni? Gashi ka fi kowa sanin yanda nake kwaɗayin samun ɗiya mace nima." Abu Turab ya dariya ya ce, "Haka ne gimbiyata, gashi kuma kin samu. Sannan idan su Yarima Ado da Abdullahi sun dawo gobe, ki haɗa su da ‘'yar uwarsu." Amina ta ce, "Wannan ya zama dole mai martaba sarkina." Abu Turab ya ce, "Ina so kuma ki saka jakadiya ta zauna ta koya wa Juwairiya al'adu na ɓangaren sarauta, tunda dai kin ga ita dai rayuwar da ta yi a baya." Da Allah yanzu nan a sa jakadiya ta koya mata al'adun gidan sarauta. Juwairiya ta yi murmushi tare da gyaɗa kai. Amina ta ce, "Yauwa ɗiya ta, tashi kuje." Ba ƙaramin haɗuwa shashin Juwairiya ya yi ba inda jakadiya ta sa aka yi komai.
A ɗan ganin da na yi masa ya fi shashin Zainab nesa ba kusa ba, komai ya ji zamzam. Jakadiya da Hanne ne suka shigo suka koyar da ita duk abin da ya kamata na ɓangaren gidan rayuwar sarauta zai amfane ta a rayuwa a masarauta da ma waje. A matsayinta na sarauniya Juwairiya kuma ɗiyar sarki Abu Turab. Tun daga yadda ake komai, tun daga zama akan kilisa, tafiya, yadda ake cin abincin gidan sarauta, yadda ake amsa gaisuwar bayi, da yadda ake ba da umarni, da yadda ake amsa gaisuwar manya, da yadda ake jan aji, da yadda ake ƙasaita, da sauransu. Juwairiya dai ta cika da mamaki ba kaɗan kaɗan ba, wato komai za ka yi a gidan sarauta sai an koyar da kai kenan. Sai ta tuno da halayyar Yarima, wato Sarki Jalal. Nan take ta sake murmushi mai ƙayatarwa. Hanne ta ce da ita, "Kin fi kyau idan kina murmushi, uwar ɗakina." Juwairiya ta kalle ta ta ce ita ma fa a baya ta yi irin wannan rayuwar na bauta. A sanye ta ce da ita, "Na gode, Hanne." A cikin kwanaki 2 kacal sai ga jakadiya ta tabbatar da Juwairiya ta koyi duk abin da suka koyar da ita na sarauta. Tabbas kuma an samu canji nesa ba kusa ba, domin ko ita kanta Juwairiya har mamakin kanta take a yanzu. Komai nata ya canza cikin ƙanƙanin lokaci. Gashi Sarki Abu Turab na matuƙar ƙaunarta da kula da ita, wanda baya zuwa ko ina, a wajen da yake zama, amma yana aiko mata da saƙonni sosai. Haka zalika Gimbiya Amina duk tana nuna mata komai da soyayya. A yau ne kuma Yarima Ado da Abdallah suka dawo daga tafiyar su, shashin ummansu suka fara sauka. Ta yi farin ciki sosai da ganin su, cike da zumuɗi take sanar da su zuwan Juwairiya. Sannan fada ta komai inda aka isar da labari, tun da dai ta san ba su santa ba. Sun yi mamaki sosai, wai dama suna da yaya mace, ita ce babban ɗiyan sarki, ɗiyar sarkin Kano. Amina ta ce, "To ku je ku huta, sai ku shige shashin nata ku ganta, domin yayar ku ce, ita ce ‘yarsa ta farko, wato mahaifinku." Sai da suka huta suka ci abinci sannan suka nufi shashinta. A lokacin da Juwairiya ta kasance tana zaune a falo tana hutawa, Hanne na gefenta suna ‘yar hirarsu, sai jin sanarwar da suka yi ana sanarwar shigowar Yarima Ado da Abdallah. Hanne ta kalle ta da sauri, "'Yan uwanki ne, Gimbiya Amina, wai yaran Gimbiya Amina ‘yan uwanki ne." Juwairiya ta ja numfashi, ashe ita ma tana da ‘yan uwa. Cikin takun ƙasaita suka shigo. Juwairiya ta kura musu ido, zama suka yi a gabanta cikin sanyinsu. Hanne ta ce, "Sannunku da shigowa, ranku ya daɗe." Yarima Ado jinjina kai tare da kallon Juwairiya ya ce, "Da fatan mun same ki lafiya." Juwairiya mamakin irin nutsuwarsu kaɗai take ji. Ta ce, "Lafiya, kun dawo lafiya?" Abdullah ya ce, "Lafiya ƙalau yaya, gashi kuma har mun zo miki da tsaraba." Juwairiya ta buɗe baki ta ce, "Ni?" Yarima Ado ya kalli Hanne ya mata alama akan ta fita ta shigo da saƙo. Juwairiya dai da kallo ta bi su kawai, ta san za ta girme wa Ado da shekara ɗaya, amma ji yanda yake fifita ta. Gashi ya fita girman jiki, sai ka ce shine babba a cikin su. Hanne ta dube ta ta ajiye kullin akwatin da ke gaban akwatin da ta shigo da shi gaban Juwairiya. Ado ce, "Ki duba ki gani ko yayi miki yaya." Juwairiya ta sa hannu ta buɗe, zare ido ta yi ganin wasu manyan turaruka masu shegen tsada da sarƙar lu'u-lu'u. Abubuwan da suke ciki ba kaɗan ba, tunda take a rayuwarta bata taɓa mallakar irin wannan kaya masu kyau haka ba, bare wannan kyauta. Hawaye ne suka fara zubowa daga cikin idanunta da ta tuno da rayuwar da ta yi a masarautar Daura a matsayin baiwa da azaban da ta sha. Ado miƙe dawo kusa da ita, zita ya sa hannu ya shafi saitin fuskanta, ta ƙura masa ido girgiza mata kai, "Kar ki kuskura yaya, ta ya za a yi ki yi kuka? Mun miki alƙawari na kula da ke, babu abin da zai sa ki ƙara zub da hawayenki sai na farin ciki. Za mu nuna miki soyayyen da kika yi rashin ta a baya, don haka kar ki sake zub da ƙwalla, kin ji?" Juwairiya ta yaba da hankalinsa sosai, murmushi ta ce, "Ba zan sake ba." Ado ne ya ɗauki sarƙar nan ya koma bayan ta ya saka mata. Nan take ta tuno da yadda Jalal ya mata, ta rintse idanunta, "Ina fata dai bai fara mantawa da ni ba." Abin da ta faɗa a zuciyarta kenan, kuma bai manta da alƙawarin da ya mini ba. Jita ya Abdul ya rungume ta yana wani irin hawaye yana zuba masa, yana jin ƙaunar ‘yar uwar tasu na ratsa shi. Sati ɗaya ta yi a masarautar Kano, yau ne ta shirya musamman domin zuwa ta kai da Gimbiya Jamila a shashinta. Tafiya take ita da Hanne, duk inda ta wuce sai bayi sun gaishe ta. Juwairiya sanin ita ma ta taɓa wannan rayuwar ne na bauta a gidan sarautar Daura.
Wannan takaitacce kenan. Gani ta kawai wani ya sha gabansu, ta ɗago suka haɗa ido da shi, tare suka nuna junansu cike da mamaki. Mustapha ta faɗi haka da mamaki. Mustapha ya ƙura mata ido, lallai ashe dai ke ɗin ce Zuwairiya. Zuwairiya ta yi murmushi, ni ce kuwa. Mustapha ya ce, Allah mai iko, ashe dai ke ɗin ‘'yar ƙasar mu ce. Na ji ana ta zancen sabuwar sarauniyar mu wadda ta bayyana, ashe dai ke ce. Allah sarki rayuwa. Juwairiya ta gyaɗa kai ta ce, ni ce kuwa Mustapha, ina ƙawata Zainaba? Ya dukar da kai tare da faɗin, ni kaina ban samu rubuta mata wasiƙa ba a kwana biyun nan. Juwairiya ta ce, to yanzu me ya faru? Mustapha ya ce, kin san abba na har ya kai kuɗin aure na a gidan sarkin kasuwa, to na rasa abin da zan yi ne, na rasa da wace kalma zan iya sanar da Zainab wadda ban mata adalci ba, kin dai sani. Juwairiya ta jinjinar da kai, kar ka damu, Allah zai kawo mana mafita. Mustapha ya kalle ta, amma fa kin canza sosai, kin ganki kuwa kamar wata sarauniyar kyau. Juwairiya ta murmusa, Hanne da take sauraron su tace, ai sarauniyar kyau ce ranka ya daɗe. Mustapha ya dariya ce, yanzu sai ina? Juwairiya ta ce, shashin Gimbiya Jamila zan je. Ya ce, to mu je na yi miki tattaki. Tana shiga suka gaisa da Jamila, mace ce mai matuƙar sauƙin kai da girmama mutane sosai, da ɗiyarta Firdausi yar kimanin shekara 10. A take jinin su ya haɗu da Juwairiya, sai hira suke yi. To a masarautar Daura kuwa shekara ta zagayo, abubuwa da dama sun faru cikin shekarun nan kuwa. A wannan masarauta shirye-shiryen bikin babban sallah suke, don haka masarauta ta cika da mutane dingim. Gimbiya Kilishi ce ta saka hansai ta yi mata kiran masarautar matar sarki, wai matan sarki dukansu. Ba ta yi wani tunani ba kawai inda ta sanar da su abin da ke zuciyarta, wato na rashin haihuwarsu har zuwa wannan lokaci. Surayya ji ta yi kamar ta hauta ta lakaɗa mata shegen duka, amma ina, ƙoƙarin dannewa take. Lallai wannan matan don kawai ta ga menene, bata san cewa ɗan nata ba ne baya ba su haɗin kai, bare kuma har aka yi ga zamun inda ya tsane su nan ya gama raina musu hankali. Kilishi ta sake faɗin, idan fa ba ku samu haihuwa ba zuwa ƙarshen shekarar nan, to aure zan ƙara wa Jalal, sannan na zaɓa masa ƙwarƙwarori domin ina son ɗana ya samu magajinsa tun ina da raina. Ku tashi ku bani wuri. Sarauta. Surayya kamar za ta tashi sama, Khadija kam jiki a sanye ta fice. Surayya ce ta tare ta tace, ke yanzu ya zaki ne? Kina dai ji irin kina jin matan nan ko? In dai ba mu yi a hankali ba to za ta saka Jalal ne ya sallame mu duka, sai ka ce mu ne za mu yi wa kanmu cikin ɗin. Khadija ta jinjinar da kai tare da cewar, lalle ni ban san me zan yi ba, a kwanakin nan ba ta jin daɗin jikinta ko kaɗan. Ga amai da kasala da take fama da shi. Surayya ta shiga binta da kallo. Ina magana kin yi shiru. Khadija ta yi yunƙurin magana sai ga amai ya zo mata. Rabi ta yi saurin riko ta tare da faɗin, ranki ya daɗe, mu koma shashin ki ana a nemo mai magani. Surayya ne ta ji gabanta ya faɗi, muryar Umai mace a bayanta, uwar gidana, ina kyautata zaton tsammanin matan nan ciki ne da ita. Surayya ta ji zuciyarta ya baƙi ta ce, ni ma ina tunanin haka Umaima, amma fa ki shirya, gobe dole mu koma wajen wannan mai tsubbin bokan nan. Ba zan taɓa bari hakan ya faru ba, ba zai yiwu a ce Khadija ta riga ni haihuwa a cikin masarautar nan ba bayan ni ce uwar gida. Magaji a gefen shi ya dubi Jalal da kallon mamaki, me kake nufi ne Amale, ban gane ba. Bayan sallah na shirya za mu tafi Zazzau na ce maka. Me za mu yi a Zazzau? Jalal da yake zaune akan kilisarsa ya ɗaure fuska ya ce, Magaji, me yasa kake da shegen gardama ne? Ina faɗa kana faɗa, idan ba za ka je ba sai ka faɗa min kawai. Magaji ya girgiza kai ya ce, haba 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 wandara, ka san ni fa mai bin umarninka ne matsayinka na sarkina, kawai dai mamaki nake ji me zai kai ka Zazzau a ƙurarren lokaci haka. Jalal ya taɓe baki ce, Magaji ya isa, gyara zama ka ji me zan faɗa maka. To shikenan, ka tashi ka zaɓi doki, za mu fita, za mu yi hawa domin su Turaki da Hamza kaɗai muke jira, su ma ka zaɓa musu nasu. Jalal ya kwaɓe fuska tare da cewar, ba na jin zan iya yin hawan wani doki a wannan shekara. Magaji ya sake baki yana kallon shi, kwanakin nan ga baki ɗaya ya lura Jalal ya canza ba kaɗan ba, bai cika yawan fara'a ba, ga shegen faɗan tsiya, abu kaɗan sai ya hau mutum da masifa. Wa ya ga Yusuf na fushi? To muna cikin littafi na 9, babi na ƙarshe, shafin ƙarshe, layin ƙarshe kenan. Kana nufin wannan shekara a Daura za mu yi hawan sallah? Wai Daura za su yi hawan sallah babu sarkin su kenan? Jalal ya ɗaga kafaɗa ya ce, sai me? Ya ce, kai bara ka ji in faɗa maka. Abbanka da nawa sun riga sun amshi takardar gayyata daga masarautar Kano. Jalal ya ce, gayyatar me? Magaji ya ce, hawan daushe mana. Ka san fa duk shekara ana haɗuwa ƙasashe daban-daban, kai garuruwa dai mala. Garuruwa daban-daban domin a je a yi hawa.
Jalal ya ja tsaki ya ce, babu inda zan je, na faɗa maka, bayan sallah da kwana 2 Daura zan je. Kalas. To shikenan. A can masarautar garin Kano ko suna can suna shirye-shiryen biki ne kawai da suke, domin Sarki Abu Turab ba ƙaramin shiryawa ya ba a wannan bikin sallar, domin yana so ya gabatar da ɗiyarsa Juwairiya ga al'ummar ƙasarsa. Ado ne ya shigo shashin Juwairiya ya sami su tare da Firdausi da Hanne suna cikin nishaɗi. Yaya, ki taso mu je domin ki zaɓi dokin da zan ki zaɓa min dokin da zan hau kai. Juwairiya ta yi dariya, sannan ta miƙe suka fice zuwa wajen ɓangaren dawakai. Wani farin doki ta zaɓa masa, ya yi murna sosai. Daga suka yi shashin Amina, a nan ta tarar da tulin kayan da abbanta ya saka aka shirya mata domin na sallah. Godiya ta yi wa Amina sosai, ta je har fada ta yi wa abbanta godiya. Yau take sallah, gaba ɗaya masarauta a hargitse take, baka jin komai sai kakaki, algaita da bugun tambari. Hanne ta shirya Juwairiya kaya na alfarma, Ado kuwa ya zo suka taya ta. Ta yi kyau har ta gaji, kyau kan ba a magana. Shashin Amina ta je, nan ta tarar da Ado da Abdallah sun sha gayunsu. Abinci mai rai da lafiya aka gabatar musu suka ci, sannan Sarki Abu Turab ya zo aka yi yasa aka yi musu kiransu zuwa fada. To a gefe guda kuwa mutane ne daga masarautar Kano suka haɗu, sarakai daban-daban daga ƙasashe na ɓangarori na Najeriya da ma tsallakinta. Taro ya haɗu ba kaɗan ba. A can ne na hango wani kamar Sarki Jalaluddin akan doki, ya sha gyara na alfarma. Mamaki ne ya kama ni, na yi saurin ƙarisawa wajen domin ƙare masa kallo. Tabbas wannan shine Sarki Jalaluddin mai Daura. Magaji da ke gefensa yana nan ya dafa doki ya ce, Amale, kai kaɗai fa ake jira, ko kai fa da baka zo wajen nan ba da jama'a sun mana sun raina mu wallahi. Jalale ya tsina fuska ya ce, ka san fa da ba dan Abba da ya sa baki ba babu abin da zai kawo ni Kano. Hayaniya ya yi yawa, yanzu kaina zai ciwo. Magaji ya murmushe ce, gaskiya ne sarki. Sarki Abu Turab ya yi ƙoƙari matuƙa, ka dubi yadda ya tsara wajen nan fa, gashi ina ta jita jita akan yau zai gabatar wa jama'a ɗiyarsa wadda ta bayyana. Jalal ya ja tsaki, ka san dai bani da wannan lokaci da zan ɓata. Da zarar mun gama zagaye wannan wurin ya zama dole ne babu wani wadda zan jira a nan, zan wuce Daura. Oyo Allah, zan wuce Zazzau kai. Shikenan. Sun sha zagaye a hawan daushe, mutanen Kano sun sha kallo, jama'a kamar babu gobe. Lokacin da suka koma masarautar, inda suka tarar da Sarki Abu Turab da iyalansa yana gabatar da su ga al'ummarsa. Jalal ya juya ya juya ya kalli Magaji inda ya tsaya yana mai da kallonsa. Juyawa ya kalla inda Sarki Abu Turab suke, nan take ya ja tsaki inda dogarai suka rufa masa baya. Ya yi taku na ɗaya zuwa na biyu na uku sai ya ji Magaji na ambaton Sarauniya Juwairiya. Ji ya gabansa ya wani mugun faɗuwa, Juwairiya kuma? Gaba ɗaya jikinsa, zuciyarsa, gangan jikinsa duk suna matuƙar ganin fuskar Sarauniya Juwairiya. Sarab ya hango fuskar da bai taɓa zato ba bare tsammani a gefensa. Jiya gaba ɗaya jinin jikinsa ya daskare ya tsaya, ƙwaƙwalwarsa ta kasa aiki, saƙon na'urorin da suke kai saƙo daga ƙwaƙwalwa zuwa gangan jiki sun tsaya a take. Zare ido yayi yana nuna ta daga can cikin dubban mutanen da take, ita ce fa, abin da ya furta da ƙarfi kenan. Mamaki ne ya rufe shi sosai. Me take a nan? Me ke faruwa? Wace ce ita? Me ya kawo ta ƙasar Kano daga Zazzau? Ya samu kansa da binta da ido kamar wadda ya ga wata fatalwa, sai wani haske take tare da ɗaukar ido kamar taurariya. Ziyayi mutanen da ke wajen na yaba kyanta, suna zuzuta irin kyan da ta yi ba kaɗan kaɗan ba. Lokacin da zai farga sai gani ya yi tabar wajen. A rikice kalli dogarin da ke wajen ya ce, ina zuwa? Kada ku kuskura ku biyo ni, ku saurara a nan. Da sauri dogaran nan suka bi umarni. Neman inda ta shiga ya kamar wani mahaukaci. Can ya hango siririn alkyabbar da ya hango wadda take da shi ɗazu, tafi take tare da wasu bayi mata, gaba ɗaya sai suna riƙe da rawani da bazar da ke zan ƙasa. Ƙarisawa ta yi da tafiyarsa mai sauri-sauri ya sha gabansa da sauri yana ajiyar zuciya. Hannu da take riƙe da hannun Juwairiya da fuskar ta ke rufe a wannan lokaci ta kalli Jalal za ta balbale shi da masifa. Zita kamar ya tsaya mata a makoshi saboda irin kyau da ƙwarjini da Jalal ya yi mata. Gaba ɗaya bayi suka sake baki suna kallon shi kamar wani tauraruwa mai wutsiya. Jalal da zuciyar shi take ta bugawa da sauri ya sa hannu ya ɗauke hulan alkyabbar da ya rufe fuskar Juwairiya. Ɗagowa ta yi da sauri jin ƙamshin turaren da ba za ta taɓa mantawa da shi ba a rayuwarta. Mutuwar tsaye suka yi dukansu na wani lokaci.
Karewa junansu kallo suke saboda tsantsar mamakin ganin juna a wannan lokaci. Jalal ya kama hannunta da ƙarfi ya shiga janta. Hanne ta yunkura tana ƙoƙarin riƙe hannun Juwairiya gam. Juwairiya ta girgiza mata kai tare da cewar, "Kar ki hana shi, bari ni ina zuwa." Hanne ta yi kasake kamar wawa wata wawu ya kai. Nan take sakar mata hannu ya ƙare mata kallo daga sama har zuwa ƙasanta. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, lallai kam kamar ba ita ba, duk ta canza. Juwairiya kanta kallon shi take. Jalal kyakkyawan namiji ne ajin farko, irin gayun nan ne da kowace mace za ta so ta samu irinsa ko da a mafarki ne. Ji ta ya ce, "Ke ce haka ko mafarki nake?" Zuwairiya bata ce masa komai ba sai ƙarisawa da ta yi gabansa ta sa hannu ta mutsini hannun shi ta ce, "Ka yadda ni ce ko kuma har yanzu mafarkin kake? Kana mamaki ko?" Ya gyaɗa mata kai ta ce, "To zan faɗa maka duk abin da ya faru da ni ranka shi daɗe bayan rabuwar mu." Ta ja shi zuwa wani dakali. Jalal ya zauna, ita ma haka. Juwairiya ta ja hannun fashi kafin ta shiga bashi labarin ta bayan rabuwarsu daga masarautar Daura. Ba ƙaramin tausayawa mahaifiyarta ya ba, bai san ma me yasa suka fiye zalunci haka ba saboda son duniya. Allah dai ya ƙara tsarewa. Ya sauke ajiyar zuciya. Abin al'ajabi, wai Juwairiya jinin sarauta ce ita ma. Sai alhamdulillah mu ƙarisa. Ya sake wani murmushi. Murmushi ne na murna ne ko na farin ciki ne? Lallai ya zo masa da sauƙi. Yanzu ne lokacin da zai bayyanar mata da son da yake mata. Ya kalle ta ido cikin ido ce, "Na taya ki murnar saduwa da danginki." Juwairiya ta yi murmushi tana sun koyar da kai ƙasa. "Na gode ranka shi daɗe." Jalal ya murmushi tare da faɗin, "Ina so na keɓance da ke anjima saboda na lura gidan nan yana cike da yawa." Juwairiya ta ce, "Haka ne, sai dai anjima za ka iya samu na a shashi na kawai." Jalal ya girgiza kai. "A sirri nake so mu haɗu da ke." Ta ƙura masa ido tana jin son na ƙara ratsa ta, domin tun bayan rabuwarsu shekara nawa sai yau. Ta ce, "To shikenan, zan aiko hannu ta sanar da kai inda za mu haɗu." Ta miƙe tana karkaɓe kayan jikinta kafin ta ce, "To sai an jima kenan ko?" Jalal ya saurin miƙewa shi ma. Zai ta ya ce, "Wato yanzu kin san umarni na ba zai yi tasiri a kanki ba, shi yasa kike neman guduwa ba tare da kin nemi izini na ba ko?" Murmushi ta ce, "Haba fa, haba, kai fa sarki na ne, ni kuwa diyar sarki ce. Kaga ai har yanzu umarninka dole zai tasiri a kaina, ni yar sarki, kai sarki." Jalal ya ja numfashi sannan ya samu kansa da furta abin da ke zuciyarsa. "Na yi kewarki, na yi kewarki da rashin ki a shashi na baki da." Juwairiya mutuwar tsaye ta yi domin kalaman shi sun yi wa zuciyarta shigar bazata. "Ya dai kina kallon mamaki ko?" Ta gyaɗa kai cike da kunyarsa. Dariya ya sa ya kaɗa kafaɗarsa. "Ina jiran saƙonki anjima." Ya yi gaba cike da tsantsar farin ciki a zuciyar shi. Taro ya tashi lafiya. Baƙi sun watse masaukin su. Jalal da Magaji ne da sauran bayan da suka zo daga ƙasar Daura duk suna shashin baƙi inda aka sauke su. Magaji sai mamakin Jalal yake ganin yadda ya saki jikin shi da farin ciki da yake yi, ya bar ma batun tafiya Zazzau. Magaji ya dawo kusa da shi ya dafa shi tare da cewar, "Ni kuwa Amale, ɗazu dai na ga diyar sarkin Kano nan, sai nake gani kamar na san fuskanta a wani waje, amma na kasa tunowa." Jalal ya saurin kallon sa ya ce, "Ko da yake ma me yasa ma zan tambaye ka, kai da kai tafiyar ka ka bar ni?" Jalal ya ce, ya miƙe tare da faɗi, "Bari na shiga na watsa ruwa." Magaji ya girgiza kai ya ce, "Amale, wani abin kake shiryawa kenan?" Ya ɗauko wasu kaya ya taka wayo kaya ya saka bayan ya fito daga wanka. Sai da ya gama shirin tsatsaf sannan ta kira Hanne ta ce, "Aikin ki zan yi da Allah." Ta ce, "To shi kenan, ranki shi daɗe." Juwairiya ta ɗan yi jim kafin ta ce, "Ki je shashin saukan baƙi na sarki na mai martaba, ina so ki sanar da Sarki Jalal ki ce ya same ni a bayan shashi na yanzu." Hanne ta kura mata ido cike da mamaki. Juwairiya ta yi saurin cewa, "Ba na son wani abin nan, gaisawa za mu yi maza. Ki faɗa masa saƙon nan a cikin sirri." Hanne ta yi dariya tare da cewar, "An gama ranki shi daɗe, kar ki damu." Ta juya ta fita. Juwairiya ta kaɗa kafaɗa ta gama komai ta shiri tana murmushin murna. Yau dai za ta kasance da Jalal ɗinta. Allah dai ya sa ya sanar da ita amsar da ta daɗe tana sauraro tana son ji daga bakinsa. Lokacin da Hanne ta shigo shashin baƙi, wani bawa ta tarar a fada, ta sanar masa tana son ganin Sarki Jalal. Bayan ya yi sallama a falo ne lokacin da Jalal da Magaji suke hira, bawa ya ce, "Wata baiwa ta zo, wai tana son ganin karan kashi daɗe." Jalal ya miƙe da sauri ya kalli Magaji ya ce, "Ka jira ina zuwa." Magaji ya bi shi da kallon tuhuma, ya fice da farin ciki da murmushin shi yana dariya. A tsaye tarar da ita bayan sun tafi. Jalal ya yi murmushi sannan ya ƙarisa wajen ta cike da sallama. Ta juyo suka haɗa ido da shi. A take suka sakar wa junansu murmushi, ya bi ta da kallo sama da ƙasa.
Tana sanye ne da doguwar riga kalar ja da baƙi, sai mayafinta kalar fari da ɗigon baƙi. Kamshin da take ta bazawa ba kaɗan kaɗan ba. Jalal ya ce, "Kin canza." Ta kalli jikinta da sauri. "Kafi ni kyau a hakan ma." Ta limshe ido tare da buɗe baki kafin ta ce, "Na gode." Ya gyara tsayuwar sai ce, "Kamar yadda na yi miki alƙawari, zan faɗa miki amsar tambayar ki lokacin da kika tambaye ni." Ya shafi gefen fuskansa tare da faɗin, "Tun a baya ban gama fahimtar abin da yasa nake kyautata miki ba, sai bayan lokacin da zuciyata ta shaƙu da ke." Juwairiya ta ƙura masa ido tare da cewar, "Haka ne." Jalal ya kalle ta ido cikin ido ce, "Juwairiya." Yadda ya furta sunanta sai da tsigar jikinta ta tashi, ce, "Ina son ki." To duka duka alhamdulillah, a nan zan dakata cikin littafi na 9. Sai mu garzaya zuwa littafi na 10 domin jin za ta amsa masa ko ba za ta amsa masa ba, tana son shi ko ba ta son shi. Ku nemi littafin Rumfar Bayi na 10. To alhamdulillah, na gode wa Allah da ya bani iko da dama na zo nan. Sai a yi min uzuri da haƙuri, mu je zuwa littafi na gaban, wato littafi na 10, Rumfar Bayi, domin jin yadda za ta kasance. Shin za ta amsa mishi ko ba za ta amsa mishi ba? Amsar na nan a cikin littafi na gaba.